الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتعجب بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزك المعلوم خاتم المحمدي المعلوم مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن خليفته ووارث سره وصاحب فائدته مولانا أبي إسحاق الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه، ورضي الله عن شيخنا ومربينا ومرشدنا إلى الله مولانا سيدي أبو الأنوار صاحب الذكر والصلاة، ورضي الله عن خليفته مولانا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, mahalarta wannan babban taro mai girma da shugaba alaihi salatu wassalamu, kowa da sunansa da girmansa da mukaminsa, ina gaishe shi, ina mai sallama irin ta addinin musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai cikakken iko, wadda cikin nufinsa da ikonsa ya ba mu iko muka dawo wannan gida, wadda kamar yau muka yi maulidi bara. Gashi yau Ubangiji ya ba mu iko, yau mun dawo a cikin jerin maulidinmu da muke na timetable. Yau muna jerin maulidinmu na biyar, kuma cikin nufin Allah gashi mun zo mu yau cikin ƙoshin lafiya muna gabatar da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mu gode wa Allah, lalle mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Akwai wanda muka rayu da su bara, muna kan wannan harkar mu ta soyayyar annabi, su kuma suna kan wata harka ta su ta duniya. Yau babu su a waccan harkar. Akwai wanda muka rayu da su bara, da su da mu duka muna harkar mu ta annabi, yau babu su ake yi. Akwai wanda mun rayu da su bara, mun yi sha'ani da su, suna harkokinsu da sabgoginsu, yau su sun daina yin harkar tasu ta gagare su. Mu kuma yau mashiyar Allah ta bar mu muna yin harkar mu har yau din. Da haka mu gode wa Allah. Mafi girman abin da Allah zai baka, babu abin da fi Allah ya baka manzon Allah, shine ƙurewan kyauta. Babban abin da Allah zai baka shine Allah ya baka annabi. In Allah ya baka annabi, to Allah ya baka komi. In ka samu annabi, ka samu komi, komi kuma yana gun manzon Allah. Kuma alhamdulillahi, yau abin da aka ce a yi magana a kai shine albarkan manzon Allah. Kamar yadda wasu sakarkaru za ka ji suna cewa ba a cewa a yi abu don albarkan manzan Allah. Rashin sani ne, ko kuma hasada cewa annabi, ko rashin soyayyar annabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne da albarkokinsa ba a rufe suke ba, a buɗe suke, wadda kowa ya sani cewa samuwarsa da zuwansa ma gaba ɗaya albarkacin manzon Allah ne. Ubangiji da ya nufin samar da halitta, ya gaya mala'iku yana so zai samar da inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mala'iku suka ce, za ka halicci wanda za su zo su ga rinka zubar da jinnai a duniya? Ubangiji ya ce musu, su kuma mala'iku suka ce, kuma ga mu muna yi maka tasbihi. Allah ya ce musu, zan halicci wani bawan Allah ne a cikinsu, wanda da shi ne aka samar da ku baki ɗaya. Nufin zuwar halittar nan duka kowa ya zo ne saboda samuwar manzon Allah. Ka gani cewa kenan albarkan manzon Allah ita ta sa aka halicci mala'ikun Allah ma baki ɗaya. An tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam, menene farkon abin da ya halitta? Ya ce, awwalu man khalaqa Allahu nuri, wa min nuri khalaqa kulli shay'in. Ya ce, wala fakara bal wa min nuri, daga haske na ne, Aka halicci Allahu wal qalamu wal jannatu wan naru wal mala'ikati wal anbiya'i wal mursalina wan nas ajma'ina. Da hasken manzon Allah ne aka halicci kowa da komai, har mala'ikun, har sammai da ƙasan da lawul mafuzu da komai da komai an halicce shi ne dan albarkan manzon Allah. Shi Allah mutum ɗaya ya sani, abu ɗaya ya sani. Duk halittan nan kowa Allah yana neman abu ɗaya ne a gunsa, manzon Allah. Shi Allah wanda ya sani kawai manzon Allah ne, kowa ko ana so ya nema ne daga manzon Allah. Don haka kaga Annabi Adamu da yawa Allah laifi, da Ubangiji ya kama shi da laifinsa, ya yi ta nema Allah ya yafe masa, Allah bai yafe masa ba. Sai ya ce Allah ka yafe mini dan albarkan wanda ka haɗa sunanka da nasa, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi Adamu ai annabi ne, amma Annabi Adamu yana neman albarkan manzan Allah, Allah ya yafe masa. Kuma Ubangiji ya yafe masa, ya tambaye shi, Adamu, a ina ka sani, a ina ka san wannan mutumin, a ina ka san Muhammadu? Adamu ya ce masa, ai Ubangiji, na ga da kana lokacin da ka halice ni da ɗauka yana a sama, sai na ka rubuta sunanka da nasa. Wannan mutumin da ba mai daraja ne a gunka, ba ka haɗa sunanka da nasa ba. Don haka shi yasa nake neman albarkacinsa ka yafe mini, Allah ka yafe mini. Kuma da yawan cikin annabawan Allah gabaki ɗaya, da yawa yawansu kowanne a zahiri albarkan manzan Allah ta same shi. Irin Annabi Adamu, kaga dai albarkan manzan Allah ta kuɓutar da shi kuma ta ba shi yafiyar Allah. Annabi Ibrahima lokacin da aka jefa shi a wuta, albarkan manzan Allah ne ta sa Annabi Ibrahima wutan ta kasance masa kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Dan albarkan manzan Allah ne wannan wuta da aka jefa Annabi Ibrahima ba ta ƙona shi ba. Kuma albarkan manzan Allah ita ta kuɓutar da Annabi Musa. Albarkan manzan Allah ita ta raya da Annabi Isa. Albarkan manzan Allah ita ta tada jirgin Annabi Nuhu. Ba dan albarkan manzan Allah ba, da jirgin Annabi Nuhu ba zai tashi ba. Albarkan manzan Allah ita ce abin da ake ci tun daga farko har jiya, har yau, har gobe da jibi, har gata, har ranar ƙarshe za a ta cin albarkacin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma da albarkan manzan Allah ne, wa min judihi duniya, da albarkan manzan Allah ne Allah ya halicci duniya, wa ukura, da albarkan manzan Allah ne Allah ya halicci lahira, wa ilmuhu. Haka duka ilmomin da ake gani duka da albarkan manzan Allah ne. A madda kilamun lauhi babul lazi wa'a. Wa min husnihi, da albarkan manzan Allah ne da kyansa, hurul jinani tazayyanat, aka halicci duka aljannoni da ake jin daɗin su. Wa min nurihi, da albarkan hasken manzan Allah ne nurul buduri tafarra'a. Wa min ayihi, da albarkan tsayuwar manzan Allah ne a ayun nabi'i na qabluhu, Ubangiji ya ba da ƙarfi da tsayuwar annabawan da suka wuce bayansa. Amin nabi'in qabluhu falaysa siwal muqtari kaffa da rafa'a. Kaga ma a baya shi ya ga mana qulubu jami'il khalqi ahya bi nurihim. Dukkan mutane kowa yana rayuwa ne da albarkan manzan Allah. Ka san rai shine rayuwa, to kowane ruhi yana rayuwa ne da albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka cewa ma'aiki da kansa yana cewa utitu mafatiha khaza'in al-ardi wa ji'ilat biyadi. Dukkan mabuɗan taskokin arzikin ƙasa Ubangiji ya bani su, ya ɗaura su a hannuna. Duk abin da kaga Allah ya baka, albarkan manzan Allah ne. In dukiya ne da kai, albarkan manzan Allah ne. In ilimi ne da kai, albarkan manzan Allah, annabi ne ya baka. In lafiya ce da kai, annabi ne ya baka. In wata ɗaukaka ce da kai, annabi ne ya baka. In wani mulki ne ko sarauta ne da kai, duka manzan Allah ne ya baka. Duk abin da ake samu yau kaunu ta amfana da shi, duka an samar da shi ne dan albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma'aiki yana cewa alam ajidukum dullalatan fahadakumullahu bi wa alatan fa'agnakumullahu bi wa mutafarriquna fa'allakumullahu bi. Shin wai ban zo na same ku batattu ba ne ku gaba ɗaya, Allah ya tattaro ku da ni, Kaga cewa ga aya nan, wa kuntum ala shafaratum minan nari fa anqazakum. Duka kowa manzan Allah ya same shi a gabar wuta ne. Albarkan manzan Allah ne ta tallafi kowa ya bar gaban wuta, sai an zo an tantance tukunna. Albarkan manzan Allah ita ne ta samu halitta tana rarrabe, kowa yana yi ta kansa, 'yan gida ɗaya suna gaba, suna yaƙin junansu, ana faɗa al'umma ƙabila, a yi ta yaƙe-yaƙe. Da albarkan manzan Allah yau an daina. Albarkan manzan Allah ne ta ba da duk wani abin da kake gani kaunu tana amfani da shi, ku ba shi waje ta can. Duk wani abin da ka kaunu tana amfani da shi yau ta samu ne saboda albarkan manzan Allah. Wannan wayewa da ake gani na zamani duka albar manzan Allah ne. Ilimin kimiyya, wa inna tana al-mustafa ainu kimiyya, ilimin kimiyyan nan duka da ake gani ya zama ilimin technology, duka wannan dukansu albarkan manzan Allah ne. Kowane abu yau za a samu, da abin da aka samu jiya, da abin da na farko suka yi, da abin da kowa ya yi mai kyau a cikin ayyukansa, duka kowa ya yi ne don albarkan manzan Allah. Saboda tun farko da Allah bai yi nufin samar da manzan Allah ba, da ba za a yi komi ba. Don haka albarkan manzan Allah abu ne da ake cinta zahiri da baɗini. Kuma ba manzan Allah ba, ba manzan Allah ba, ko wasu daga cikin waliyan Allah, Allah yana yin wasu abubuwan dan albarkacinsu ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai ƙurewan albarka ce ta in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Duk ma abin da kuke nema a gun Allah, in kuna san Allah, ga manzan Allah. Kowa ya zo ga manzan Allah, albarkan manzan Allah, to Allah ni zan masa. Wannan ya isa cewa albarkacin bayan Allah ma yau ka duba duk inda kaga an yi maulidin Annabi, albarkar Shehu Ibrahim ne. A Najeriya duk inda kaga an yi maulidin Annabi, albarkar Shehu Malam Tijjani ne, shi albarkar Shehu Ibrahim ne. In kaga an zauna an yi irin wannan. Don haka ko a duniya akwai wanda ana cin albarkacinsu. Ita alfarma ita ce albarka. Yanzu ko a duniyanci akwai abin da zaka nema, in dan kai ne abin ba zai samu ba, in dan kai ne baka da mutuncin da za a ma, wataƙila albarkacin babanka sai a maka. To albarkan manzan Allah an ci ta, a kanta ake rayuwa, cikinta ake, kowa ya sani. Kuma mafi girman albarkan manzan Allah da za a gani sai ranar tashin alkiyama, ranar da Ubangiji za a shiga wani hali, kowa a ranar ta kansa yake yi. Duk yadda mahaifiyarka take son ka a duniya, ranar ba ta da yadda za ta yi da kai, ba abin da za ta iya yi maka. Duk yadda mahaifinka yake ji da kai ko yake yi maka, ba yadda zai da kai, kai ma baka da yadda za ka yi da shi. Duk abotanku da mutum, babu abin da za ka iya yi masa. Yawma la yanfa'u malun wala banunan illa man atallahu bi qalbin salim. A ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za su amfana ba sai wanda ya je wa Allah da albarkan manzan Allah. Eh, sai wanda ya je wa Allah da Annabi a tsarkakakken zuciya, Annabi Muhammadu ne. Sai wanda ya je wa Allah da wannan shine kaɗai ranar za ta amfane shi. A ranar ne Ubangiji zai shiga wani cikin yanayi na kowa ƙauna, an shiga ɗimuwa, ana cikin wani hali, ana buƙatan a yi ceto. Kuma wadda isa ya ceton nan mutum ɗaya ne, shafi'ul mushaffai, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi Adamu shine farkon annabi, shine wadda Allah ya fara aika a cikin annabawa, amma ranan shine Abul Bashar, kuma duka kaunu kowa dan Annabi Adamu ne. Za a taru ga baki ɗaya, za a je, ya Adamu, kai ne Abul Bashari, ana so a ceci al'umma, ka gaya wa Ubangiji, ka je ka gaya wa Allah a yi afuwa, a yi ceto, na wuta su tafi wuta, na aljanna su tafi aljanna, kowa a yi masa hisabi ya tafi komancinsa. Adamu zai ce a wannan rana ni ban isa ba, albarkan da ke tattare da Annabi Adamu a ranan ba ta isa ta tunkari Allah ba. Annabi Adamu zai ce ban isa ba, ni ma yau ta kaina nake, amma ku je ga Annabi Nuhu. Za a je ga Annabi Adamu, Nuhu kai ne farkon manzo a bayan ƙasa, ya Nuhu a gaya wa Allah cewa a ba da ceto, na wuta su tafi, na aljanna su tafi. Nuhu zai ce shi ma yana da uzuri, Ta kansa yake. Albarkar da ke a tattare da Annabi Nuhu yau bata isa ta tunkari Allah har ya ce wa Allah a yi ceto ba. Nuhu zai ce ga Khalilur Rahmani, ga Annabi Ibrahim, shine badaɗin Allah. Za a ce wa Khalilur Rahmani, ka je ka ce wa Allah a ba da afuwa cewa a yi ceto, na wuta su tafi, na aljanna su tafi. Khalilullahi zai ce shi ma ya ba da uzuri, yau ta kansa yake. Albarkar da ke jikin wannan kalilin ba ta kai ta tunkari zatin Allah ta yi mata ba. Kalilullahi zai ce a je ga kalamun lahi. Za a je ga kalamun lahi, a ce ya Musa, kai ne kalamun lahi, ka ce wa Ubangiji je ka ba da baki a ba da mutane uzuri, na aljanna su tafi, na wuta su tafi. Albarkan da ke jikin kalamun lahi a wannan rana ba ta isa ta tunkari Allah ba. Don haka kalamun lahi zai ce ku je ga ruhun lahi. Shi kuma ruhun lahi in an je gare sa ba zai ba mutane wahala ba. Ana zuwa ga Annabi Isa, in aka ba shi bayani zai ba da uzuri, shi ma ta kansa yake. In zunubi ne ko laifi, ai shi da ake ce mai kaza to ya fi kowa ma. Amma mafi a ammun magana shine kowa da mu da ku duka mu tattafi, mu tattara, mu tafi ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine in an je fayalaha min khutta jawabuhu fil hudda min rabbihi saltuda washfa ladaina tu'bali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne da ya isa waqad kafaha kullaha aba'aha wa kallaha bi qawlihi. Ana zuwa ga Annabi ana cewa ya Rasulullahi, mun zo gare ka ne, wannan hali da ake ciki, ka gaya wa Ubangiji cewa a ba da afuwa, a ba da ceto, na wuta su tafi, na aljanna su tafi. Ana neman ceto, ai wa Allah magana. Manzo Allah yana zuwa zai ce ceton nan yau ana laha, ana laha, ana laha, ni ne da shi, ni ne da shi, ni ne da shi. Ceton nan za a same shi ne ga manzon Allah. Ubangiji man aiki sallallahu alaihi wasallam zai je ga Ubangiji, zai je sujjada a gaban Allah, yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah kirari, yayi wa Allah kirari. Ubangiji zai ce ma'aiki, ka ɗaga kanka, ka nemi abin da kake so, ka roƙa, ka faɗi abin da kake so a yi maka, ya masoyina, ya habibullahi. Ma'aiki zai ce abin da nake so ceto ne. Albarkan manzan Allah ita za ta kuɓutar da annabawa ma a filin tashin alkiyama. Albarkan manzan Allah ita za ta kuɓutar da al'ummatan waɗannan annabawan dukansu a filin tashin alkiyama. Kuma albarkan manzan Allah ita za ta shigar da al'ummar manzan Allah aljanna a wannan rana. Duk wanda ya shiga aljanna ya shiga ne da albarkan manzan Allah. Don haka duk wanda zai zo yau a duniya wai yana cewa ma'aiki ba za a ce albarkan ma'aiki ba, to ya sani cewa aljanna ba za a shige ta ba sai da albarkan manzan Allah. Duk wanda bayi da albarkan Annabi ya tabbatar bayi da rabo a wajen Allah, saboda mazaharin Allah gaba ɗaya manzan Allah ne. Kuma wannan annabi da kansa, Nana Aisha, wanda ko laifi aka yi masa, in aka ga ya shiga wani hali, in za a tuba ba Allah kaɗai ake tuba ba, sai dai a ce inna na tubu ilaika ya Allah wa ila rasulillahi. Tuban nan sai an yi wa Allah, a yi wa manzan Allah. Wannan matan Annabi kiske irin wannan tuban da sabon manzan Allah. Kuma da yawa ko a cikin sabon manzan Allah akwai wanda abu ya same shi, ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idonsa ne makaho ne, baya gani. Ya zo ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a yi masa addu'a. Ma'aiki ya ba shi addu'a. A ƙarshen addu'an ya ce ka ce dan albarkan manzan Allah, Allah ya buɗe maka idonka. Kuma ya je shi ya yi addu'a, ya roƙi Allah da albarkan manzan Allah, kuma Allah ya buɗe masa idonsa. Kuma albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce gabaki ɗaya in ka dube ta sai ka ga hasali ma gaba ɗaya kowa a kanta yake tafiya, wadda ma'aiki da albarkarsa da rahamarsa duka abu ɗaya ne, suna tafiya tare. Tun da dama mafi girman abu dai ai samuwa ce. To wanda aka samar da kai dan shi, aka yi ka dan shi, ake baka abinci dan shi, in kaga ka samu ma shi ya baka, in kaga akwai shi ya baka. Duk abin da ka gani a duniya ka samu, ka samu abin ne da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka mu abin da ake son mu mabiya manzon Allah, wannan albarka ta Annabi abu ce da ba takaitacciya ba, abu ce da yaɗaɗɗiya ce, kuma yaɗa ta ake yi. Kowa yi ƙoƙari ya yaɗa albarkan manzon Allah.
Albarkan manzan Allah dai yau numfashin nan da ake sha gabaki ɗayansa albarkan manzan Allah ne, arzikin manzan Allah ne. Ruwa da ake sha albarkan manzan Allah ne. Abinci da Allah yake bayarwa a yi shuka ta fito tsirrai duka albarkan manzan Allah ne. Ni'ima da ake samu albarkan manzan Allah ne. Yanayin weza weza da yake canjawa duka albarkan manzan Allah ne. Yanayin gajimare sai ka gani albarkan manzan Allah ne. Yanayin ruwa da ake samu na sama duka ana samu ne dan albarkan manzan Allah ne. Duk abin da za a samu kaunu ta samu duka za ta samu ne da albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kowa ya zo gare ka ya ci wannan albarkacin manzan Allah shine abin da ake so yanzu albarkan ta yi aiki kenan. Kai masoyin annabi ne, wani masoyin annabi ne, ko kuma mutane suna zaune za ka ji mai bara ya zo ya ce a bashi dan albarkan manzan Allah. Sai ka ga mutane suna da shi, wani ya ce wai ai mai kuɗi ne, ko kuma ai lafiyansa ƙalau, ko wayo yake wa mutane ko wani abu. Kai ina ruwanka? Wanda aka ce ka yi dan shi, shi za ka yi. Aka so mun ga dama mai bara zo ya gama fi sabilillahi, fi sabilillahi, fi sabilillahi, ana cikin sha'anin Allah ai. Eh, ai Allah yana son sa kuma ya ɗaura masa abun ko? In kana da shi ka bashi, in baka da shi ka bashi haƙuri. Wal kalamu ɗabi'i sadaqatun, kyakkyawan magana ma sadaka ne. In mai bara ya zo ya ce ka bashi saboda Allah, baka da shi ka ce masa Allah ya ba da sa'a ma sadaka ne. Amma fa mai bara in ya zo ya ce maka bani dan albarkan manzon Allah, to sai ka bashi. In baka da shi kuma to sai ka yi wa annabi salati. Wannan salatin shi mutumin ka bashi hadiya gare shi saboda albarkan manzon Allah din da aka nema. Ba a taɓa neman abu a gun Allah da annabi Allah bai bayar ba. Ba a taɓa zuwa wa Allah da buƙata aka jingina bukatan da manzon Allah ba Allah bai yi ba. Ba a taɓa neman yardar Allah, wannan yardar aka neme ta da manzon Allah ba Allah bai yi ba. Shi yasa mu al'umma manzon Allah ma muka kasance kuntu khairar ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Ya ishe ka cewa kaga wannan waliyan namu, Maulan mu Shehu Tijjani da dukkan waliyai, musamman Maulan mu Sahibul Faidati, kaga duk abin da suke ciki sha'anin manzon Allah suke ciki. Kuma yau duk wani wanda kaga ya ɗagu an ji da shi dan albarkan manzon Allah ne. Me Maulan mu Shehu Ibrahim ya ce? Aujadani haqqan li jabril kasri wa innani wakilu sirri sirri wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bi bila fitani iz annani halifatu Tijani, amma meye mau'ibatin min sayyidil adanani sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk abin da ke Shehu yake da shi, Shehu yana yi ne dan ka duk abin da ka gani na Shehu Ibrahim ɗin nan albarkacin manzon Allah ne. In aka ce ma waye ne mazaharin albarkan manzon Allah, in aka nuna Shehu Ibrahim ma an yi daidai. Mabayyanan albarkan manzon Allah, in ka ga Shehu dai kai ka san mabayyanan sirrin manzon Allah ne, kuma ka san abin da ke tafiyar da lamarin Shehu lamarin manzon Allah ne, ka san abin da ke ƙarfafan Shehu lamarin manzon Allah ne. Yawwa, don haka Shehu duk shagalinsa duka a cikin manzon Allah yake. Musamman in ka bi diwani ka ji abubuwan da Shehu yake faɗa akan annabi, za a gane Shehu gaba ɗayansa duk lamarinsa bayi da wani ma lamari nasa in ba lamarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi yasa Shehu kaga shi ya ba da kansa ma, fa mallaktuhu zati wa ruhi me wa nafsaha wa sabi wa auladi wa man bi tamassaka. Na ba da ni kaina, fa mallaktuhu zati, na mallaka wa manzan Allah kaina, wa ruhi, na mallaka wa manzan Allah ruhina, wa nafsaha, kuma na bashi jikin, wa sabi, duk mabiyana na bashi su, duk mabiyana sahabbaina ɗin nan duk na bashi su, wa auladi, dukka ƴaƴana 75 na ba wa manzan Allah, wa man bi tamassaka, duk wanda ya ce ya ɗamfara da ni yana riko da ni na ba wa manzan Allah. Kaga in ba iri kaga wannan shine hakikanin soyayyar manzon Allah kenan. Wannan soyayya ce ta samu Sayyidina Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi ina son ka. Shehu Tijani ga waje. Ya Rasulullahi ina son ka, wannan soyayya da nake ma ina son ka fiye da komai, amma ban da raina da ke tsakanin kirjina. Manzon Allah ya ce masa, ya Umaru lam tu'min, ba ka yi imani ba ya kai Sayyidina Umaru. Sai da Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallahi ina son ka fiye da raina, Da ke tsakanin ƙirjina, fiye da ‘ya'yana da dukiyana, fiye da komai, har raina da ke tsakanin ƙirjina. Sannan manzo Allah ya ce masa yanzu ka zama masoyi, yanzu ka cika masoyi. Kaga wannan abin da Shehu kaga cikakkiyar soyayya ce kenan. Don haka albarkan manzan Allah, kamar yadda aka faɗa, ita ce samuwa, ita ce ta samar da komi. Mazaharin mabayyanar Allah manzan Allah ne. In ana so a gane ya Allah yake, in ana so a ji ya Allah sha'aninsa yake, in ana so a ga wani abu wanda tabbacin abun na Allah ne, manzan Allah ne. Wanda kaga albarkan manzan Allah ne take sawa in annabi ya abu ma sai Allah ya maida abun kansa ya ce ba shi yayi ba. Ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ka gani wannan duka albarkan manzan Allah ne. Ubangiji in annabi ya abu saboda albarkan annabi sai Allah ya ɗauke abin ya ce ma ya Rasulullahi lokacin da kai abu ma kai kai amma ba kai kai ba, lokacin da kai yayin da kai to ba kai kai ba ni na yi. Yayin da aka zo aka gaisa da kai yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah ne akan hannayensu wanda suka zo suka yi maka mubaya'a. Wannan annabi mai girma, wannan annabi kasaitacce, wannan annabi abin so abin girmamawa, duka sha'anin da ake ciki wallahi sha'anin sa ne. Kafirai fa, kafirai dukansu abin da Allah yake ba su wallahi yana ba su dan albarkan manzon Allah ne. Kai ka san numfashi dai na Allah ne ko? Ai ba na gwamnati ba ne. Dan na tabbata ko in dai numfashi na gwamnati ne da an za riƙe shi. Na Allah ne. Kuma Allah yana ba da numfashi ne dan albarkan manzon Allah. Ba dan albarkan annabi ba ne wallahi da Allah ba zai ba da kafirai ba. Allah bai san kafiri ba. Inna dina inda Allahil Islam, addini a wajen Allah musulunci ne tunda a cikin annabi Muhammad yake. Ka san duk inda annabi Muhammad yake to a nan Allah yake. Duk inda annabi yake a nan Allah yake. Duk inda ake neman Allah a nan manzon Allah yake. Duk inda aka samu manzon Allah a nan za a samu Allah. To don haka albarkan manzon Allah ita take ba da komi wa halitta baki ɗaya. Duk wanda ya ga ya samu wani abu halitta ya samu abu ne don albarkan manzon Allah. Da haka mu ɗan farewa annabi, mu kama annabi da gaske, mu yi riko da wannan annabi mai girma, mu yaɗa albarkansa, mu ba da albarkansa wa mutane. Kar mutum kai masoyin annabi ne a ce maka malam yin abu dan annabi ka ƙi. Ko a duniyan nan, ko a duniyan nan in wani ya tsaya maka albarkacinsa za a yi maka komi. Yanzu ko gwamnan Gombe ne ya ce in ya tura ka Abuja da albarkacinsa za a karɓe ka. Kansila anguwanku ya tura ka local government albarkacinsa sai kaga an maka alfarma. Ciyaman in ya tura ka government house albarkacinsa sai ga an maka alfarma. Haka gwamna in ya tura ka bila albarkacinsa sai kaga an maka alfarma. To kai kuma ina mabiya manzan Allah su tura ka gun manzan Allah kuma ka kasa zuwa gun Allah. Don haka duk abin da ake samu wannan bayan Allah su ne abin da in an gansu an ga albarkan manzan Allah. Su kaɗai ma albarkan manzan Allah ne. In ba san albarkan manzan Allah ba to a gansu. Duk sha'aninsu shuguluhum fillahi daban aw sifatin aw asami ilmuhu irfanuhu kal anbiya duna malami. Duk abin da ake nema su ne shagalinsu cikin Allah ne, duk abubuwansu a cikin Allah suke. In ana neman mazaharin mabayyanar sirrin manzan Allah in an gansu an samu. Kuma wallahi in aka riƙe su za a sadu da manzan Allah. In ko aka sadu da annabi an sadu da Allah. Kuma duk abin da suka baka wallahi annabi ne ya baka, kuma abin ya bayu saboda albarkan da ke tattare da su na albarkan manzan Allah. In suka ce maka ka je ga abu abu ka je kai kaza, albarkacin su sai Allah ya maka. Nawa aka yi, nawa suka zo gaban su shehi nan ma, ko irin su maulan mu Shehu Ali Harazimi ya isa dai da yawa. Shehu wadda suka zama lalatattu ne albarkan zama da shi sai kaga sun zama waliya. Shine Shehu Balarabe ke gaya ma. Sannan zama gurin ɗayan nasu ko kamar sa'a ya fi ibadan dubunnan shekaru da yawa. Ka je ka zauna da wani na Allah minti ɗaya, sakan ɗaya, ka yi numfashi da shi, wallahi ya fi kai wata ibada ta shekara dubun da baka san me kake yi ba. Kuma su ne wanda duk wanda ya zauna da su humun la menene La yashqa jalisuhum ko su ne wanda duk wanda ba na Allah ba ma duk dan duniya baya iya zama da su. Duk wanda ya zo ya zauna da su to Allah zai samu, manzon Allah zai samu. Kuma albarkacin sunan zahirin abu ne ake gani, ba wai abu ne da a rufe da ko kuma an tafi an batta ya an je lahira ba. Kaga so da yawa abu ne babu shi, in suka ce a yi sai kuma albarkacin su sai Allah ya yi. Ko yau ka ce ma Allah ya yi maka dan albarkacin su, wallahi zaka ga Allah ya yi maka. Saboda me? Dan albarkan mai gidansu Shehu Ibrahim. Shi kuma Shehu duk abin da Allah yake masa yana ma dan albarkan mai gidansa Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani kuma mabayyanar sirrin manzon Allah ne, duk abin da yake da shi dan albarkan annabi ne. Don haka in kana neman Allah gun annabi za ka zo. Amma fa in kana neman annabi ba direct ake zuwa ba. In kana neman annabi gun mutanen manzon Allah za ka zo su haɗa ka da annabi, ba wai yanda kawai mutane suke cewa annabi sak ko kuma a ta kowa. A Shehu Ibrahim ai shi ya fara cewa in ga annabi ma shi baya kallon kowa. Don haka to duk abin da kake nema gunsu za ka zo, su za ka san manzan Allah, su za su nuna maka manzan Allah. Kaga yana daga cikin alfarmomin Shehu Tijjani da albarkarsa shi ma yana a cikin karamunka a yashekin mu an baka ka ceci mutan zamaninka, gare su hisabu babu duka su je jannatul ridwani. Kuma shekarunka an ƙara maka daɗi 20 a bayanka. Duk wanda ya rayu bayan shekara 80 ɗin Shehu Tijjani, shekara 20, shi ma yana cikin albarkan Shehu Tijjani, yana cikin wannan ceto inda ya imani ya da Shehu Tijjani. Don haka wannan albarka ta annabi, kamar yadda na faɗa, yanzu a gunmu ake neman ta. Ya ishe ka kawai a ce lamari da a yi na annabi, ba wanda suka gayyace ka lamarin ko malamin lamarin zaka duba ko kankantar lamarin ba, albarkan annabin zaka duba sai ka zo. An gayyace ka maulidin annabi, kar ka damu da an je na gidanku ko ba a je ba ko ba a yi maka ba ka yi ma, duba albarkan manzon Allah ka zo. Kaga ana wani sha'anin annabi, kar ka damu wai ba kai a ciki, duba albarkan manzon Allah ka yi. Sharif Umar Haidara, Allah ya kara masa yadda, jikan manzon Allah, jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim. Wasu sun je Makka tare da shi, sai aka je Makka za a yi sallah, sai wani ce shi bare yi sallah ba, ai wahabiyawa ne limaman. Sharif ya ce masa, har ka taɓa zuwa yin sallah ka ga ba manzon Allah ba ne limamin ka? Ai kowa da ka gani yana aikin manzan Allah ne, albarkan manzan Allah. In ka zo ka ga wani ƙato a gaban ka, kore shi, ka tabbatar manzan Allah ne, shikenan. Don haka albarkan annabi kuma tana kan mutane. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam albarkansa tana gun mutanensa. Ko yau ka nema za ka samu, ko yau ka nema za a baka. Ita ce ƙofar da ba a taɓa rufewa ba, ba a taɓa mai nema ya zo aka bashi ba. Ita ce ƙofar da ko yaushe ka zo ka nema akwai za a baka. Ita ce ƙofar da ba a kore mai nema. In ka ji an ce maka la a ƙofan, la ilaha illallahu ake gaya maka, saboda ƙofa ce ta alƙasimu, kuma jawadun karimun basidun kaffi mun'ima, wanda hannunsa a buɗe yake a baye. Ma'aiki hannunsa ba a dun mai buɗaɗɗen hannu ne, buɗaɗɗen tafi ne manzo Allah yake da shi. Shine mazaharin sirrin Ubangiji. Duk abin da kake nema a gun Allah, annabi ne zai baka. Wallahu al-mawdi wa ana al-qasim. Duk abin da ke da shi na Allah ne, amma ni ne mai bayarwa, ni annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan albarka ba ta tafi ba ne, ba ta ƙare ba ne, har yau tana nan. Ko yanzu kai ka nema za a baka. Yawwa, ko yanzu kai ka nema za a baka. Kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabbai duk abin da suke da shi albarkarsa ne, albarkan annabi ne fa. Sau ɗaya in ka ga annabi ka zama sahabi saboda albarkan annabi. Sau ɗaya wanda ya ga sahabin dan albarkan wanda ya ga manzan Allah, shi ma ya ga tabi'i. Wanda ya ga tabi'i dan albarkan ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzan Allah, ya zama tabi'un tabi'ina. Wa aka taɓa yi haka a cikin annabawa? Wani annabi ne yake da albarka? To ai su ma annabawan duk abin da suke da shi annabi ne ya ba su. Wa min ayihi ayun nabiyina qabluhu alaysa siwal muqtari fada rafa'a. Su ma annabawan duka abin da suke da shi annabi ne ya ba su. Duk abin da yake hannunsu su ma manzo Allah ne ya ba su. Manzo Allah shi ya aiko su, manzo Allah shi ya turo su.
Manzan Allah ne yake ba sako, Jibrilun ma da ke kawo wahayi manzan Allah ne yake ba shi ya kawo. Ubangiji bai san kowa ba sai annabi. Ubangiji baya yi da kowa sai annabi. Duk abin da kake nema a gun Allah ka nema a gun manzon Allah. Don haka albarka tana nan, wallahi koyau aka neme ta za a same ta. Ga iyalan manzan Allah nan a cike da duniya, ga jikokin manzan Allah nan da yawa. Kuma shi ɗa har yau sirrin babansa ne. Alwalad sirri abihi kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alwalad sirri abihi, ɗa sirrin babansa ne. Tunda jikokin annabi ne har yau sirrin annabi na ɗauke da su. Za a ce 'ya'yan Shehu Ibrahim sun zo, za a ce jikokin Shehu sun zo. Duk abin da kake kana gari kaji an ce jikan Shehu Ibrahim ya zo, bar abin da kake kaje ka ziyarce shi, bar abin da kake kaje ka yi ziyara. An ce ga wani sharifi ne jikan manzan Allah, duk abin da kake bar abin da kake kaje ka girmama shi. An ce ga wani mutum mahaddacin Alkur'ani ne, ka kalle shi wani ne madaukin sirrin manzan Allah, girmama shi saboda ya haddace maganganun Allah wadda yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wani bawan Allah ma'abocin salatin manzan Allah ne, girmama shi saboda albarkan salatin manzan Allah da yake yi. Ga wani bawan Allah ma'abocin zikirin Allah ne, ka bi shi ka girmama shi saboda albarkan da ke ɗauke da shi na zikirin Allah da yake yi. Ga wani bawan Allah mai taimakon duk wanda ka ga yana wani aiki ɗaya daga cikin ayyukan manzan Allah, wallahi albarkan annabi tare da shi, in ka bi shi kai masa hidima za ka samu albarka. Shine Maulana Shobra yake cewa innal ladzina kadimuni nalu muraduhu sa'adatan wa malu. Duk wanda suka yi mana hidima to za su samu biyan bukatan su yanzu yanzu, kuma za su samu dukiya saboda albarkan hidiman da suka yi mana. Fakadimu qaddamna. Shine Maulana Shehu Balarabe ce ga yake cewa da nai tukwici da raina banga ya isa ba gun wanda ya min bisharar saduwa da shiya. Duk wanda ya masa bisharar saduwa da shehunansa, Shehu Atiku ne, Shehu Bara ne ke nufi, ko ya ba da ransa ga wanda ya maka bishara da shehin da ya maka tarbiya, ko ranka ka ba wanda ya nuna ma shehin ma, ji Shehu Balarabe ce bai isa ba. Kuma albarkansu yana nan ne kamar share gun da suke zaman zikiri. In za wuya ka je ka share ta albarka ka samu, ko juya takalmi domin shirin tafiya, ko kama sirdin hawa, ko matsagin shitiya, ko shi in ka zai zama ka kama masa doki, in mashin ne ka riƙe masa ya hau, ko a zo a zauna. Kaga wannan hidima dan na matsa jikin nan, ma'aiki ma ana yi masa, Shehu Baran ana yi masa, duk sadatin nan ana yi musu, kuma wallahi albarka ake samu ta fitar hankali. Saboda me? Isassu ne suke zuwa. Kaga duba hidimomi wadda suka yi Shehu hidima mana, shugabannin ƙasan da suke riƙe takalmin Shehu, takalmin Shehu suke riƙewa. Shugabannin ƙasan da suke riƙe takalmin Shehu yau me suka zama? Har yau tarihi bai manta su ba. Fafan Gurma har yau ana misalin su ga Yakubu Gowon, shi ma Shehu da ya gode wa Allah ya ce ka duba ya Rasulullah, yau kadiminka kadimuka makdumul muluki amira, hadiminka annabi Muhammad, yau ga sarakunan duniya su ne hadimansa. Ko a cikin sabon manzan Allah, Abu Huraira ya fi kowa kawo hadisin manzan Allah, ya fi kowa hadisi. Saboda me? Shine in annabi ya cire takalmi zai ɗau takalmin annabi ya riƙe. Neman albarka yin ta ake da gaske, musamman in ka gane kai mai alfarma ne, ka tankufar da kanka ka nemi albarka. Ita kuma albarka bin baya take. Yawwa, shi kuɗi ko arziki yana yankewa ya ƙare. Yawwa, amma albarka bin baya take. Kai kai, ɗan ka yi, ɗan ɗan ka yi, a barwa bayan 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 ka. Albarka ana gadonta, amma ba a gadon ilimi, ba a gadon dukiya, ba a gadon komi a duniya. Komi mai shi yana iya mutuwa ya tafi da abun. Yau ka zo ka gina ƙaton gida, ka gina gida na alfarma, ka gina tambatsetsen gida, kai ne kake zuwa kullum a yi aiki da kai a gidan. In ka mutu gobe in wani ya zo shiga gidan, gidan ba zai ce a'a malam kar ka shige ni ba, ba kai ka gina ni ba, ko zai faɗa? Ba zai faɗa ba. Ka tara maƙudan kuɗi tun kana mesin har ka tara kuɗi da yawa ka tara, sai ka mutu. Ran da wani ya zo zai kashe dukiyan kuɗin ba za su ce ba za su kasu ba, dan ba kai ka tara su ba. Kasuwa za su yi. Ko motar ga wani ya zo shiga ba za ta ce ba ta ba dan ba ta ba shi ne ba. Amma albarka komai ana iya gadonsa, kuma za a ƙara ya ƙare.
Amma albarka, yawwa, kaga ilimi ma wani ba zai gaji ilimi ba in baka yi karatu ba kawai shi kenan. Amma duk abin da ya wuce fa ya wuce, amma albarka tana wucewa ma ta taso ta sake dawowa. Eh, za ka iya kai ne mai albarkan kana nan, kai kuma sai ka ne sai ka haifi wani a haka ana ganin mara albarka ne, sai kai da shin ku mutu, shi sai ya haifi mai albarkan kuma a rinka ganin albarkan a kan shi ta taso. Da haka to duk wanda ya hidima, wallahi hidima ba ta faɗuwa a banza. Yawwa, hidima ba ta faɗuwa a banza. Duk wanda ya hidima za a yi masa. Fakadimhu kuma qaddamnahu, in ji Shehu. Duk wanda ya mana hidima za mu shugabantar da shi kuma da kuɗi. Ko appointment ake nema yanzu, ai albarka ne ko? In ka samu ai ka tsallake, to ya ka saya da kuɗi, ko kuma albarkan wani ta kai ka a baka. Haka kawai yanzu ba a samu. Masalin duniya ka masalin akira. Wallahi yanda cin hanci ake bayarwa a duniyan nan, ina ga kamar lahira ma akwai yanda aka yi zagaye sai an zaga ta wani waje a samu wani abun ayi. Saboda me? Zunubanmu a tare suke, mun tara zunubai, mun tara zunubai suna nan. Inda zunubanmu ne mun san ba za mu iya tunkaran Allah ba. Eh, kaga albarka tana nan. Wani bawan Allah ya yi wa wani waliyi hidima, Abu Yazidul Basdami. Wani bawan Allah ya yi hidima, shi ya yi a sharari ne bai komi ba, sai je lahira Allah Rabbul Izzati ya tashe shi, ya ga ana tashin kiyama. Aka ce kai baka yi komi ba, ya ce a Allah na yi. Me kai? Yace na taɓa wani bawan ka hidima, na taɓa wani waliyin ka hidima, kuma an ce duk wanda ya musu hidima ba za a bar shi ba. Ya ce wa kai wa hidima? Ya ce Abu Yazid Basdami. Aka taso Abu Yazid Basdami. Abu Yazid ka san shi? Ya ce ya Rabbi ban san shi ba. Ka san shi? Ya ce ban san shi ba. Ya ce ko bai san ni ba, ni dai na yi masa hidima. Ba kai kake min wanki ba, ba kai ke goge kayana ba, ba kai ne mai gyara shimfiɗin karatuna ba, ba kai. Abu Yazid duk nau'in hidiman nan dai ba shi ne ba. Bawan Allah ya ce masa to Abu Yazid in gaya maka cewa wata ran ka taɓa zuwa a wani gari za ka wuce na kama ma doki kawo. Ai ba banza na maka ba. Wannan hidiman kawai ya masa. Kaga Abu Yazid bai san shi ba, wucewa ya zo yi ya ga dattijo ne zai kama doki, ya kama masa doki ya hau. Shikenan. Kuma da ita aka kuɓutar da shi, kuma ta cece shi wannan hidiman da yi. Kaga daga cikin bayin Allah a cikin imaman nan guda ɗaya, ko Imamu Shafi'i ne ya mutu, ya tashi ya je ya gani duk aikinsa, Allah ya ce Imamu Shafi'i ban karɓa ba, sallan kan nan da azumin ka da zakkan nan da komai da duk wannan talifin littattafai da ilimin da ka bayar ban karɓa ba, zan maka rahama ne dan albarkan abu ɗaya. Wata rana kana rubutu, ka ɗago alƙalami sai kaga kuda ya tsaya yana shan tawada, sai ka jinkirta mata sai sha. Wannan jinkirin da kai dan albarkan wannan abin shine kawai zan gafarta maka. To kai me kai? Karuwa ce fa ta ba wa kare ruwa, albarkan ruwan da ta ba wa kare Ubangiji ya ba ta aljanna. Don haka ba a rena albarka, kuma ba a rena wanda za a nemi albarka a gunsa. Ita albarka ɓoyayyar abu ce, ba a bayyana take ba. Eh, akwai bayyanan albarka wanda ka ga mutum kai ka san albarka ce take tafiyar da shi. Kuma mun gode wa Allah, ko mu mun san muna cikin albarkan bayan Allah. Wallahi muna cikin albarkan Abul Anwaru. Eh, albarkar shi Harazim ba abin da bata yi mana ba. Da in aka cire shekara 5 a nan ba kowa, wai shi wani wai ba Harazimi a nan. Yanzu wallahi aka ce da Harazim an mu shigo gidan nan ba zai ɗauke mu ba. Albarkar shi ne wannan. Eh, wani sirrin dama wannan ma zai zo duniya a rayu da shi ai komi, amma ba a san shi ba, sai ya tafi a gane waye ne, sai ya mutu a gane waye ne. Don haka a yi da gaske, kuma ba a gane waye ba mai albarka ba. Eh, gane mara albarka yana da wahala. In dai ka ga maƙiyin annabi wannan ka san mara albarka ne dama, ko ga mai rage girman martaban annabi. Amma duk wanda ka gan shi a gun sha'anin annabi ka kiyaye wannan mutum, baka san shi waye ne a gun Allah ba. Albarkan ka taɓa shi ko kai masa wani abu, wallahi Allah ya mai da kai abin da baka tunani. Albarkan kyautata masa kuma ya Allah ya maka ɗaukakar da baka tunani. Nawa ne aka san su da masu akwai ne yau babu? Nawa ne aka sani masu babu yau akwai? Waye ne da aka san shi mai albarka yau aka ga albarkan nan ta ƙare? A duba gidan Shehu Manzo. Kwanan da muka zauna maulidi aka ce yau maulidin gidan Shehu Manzo na 69 ne, har gobe ana yi. Kwanan nan da muka je ni da Zawiya ana magana da za a shirya na baɗi.
Albarka kenan. Aka ce gidan Shehu Bago na 70 ne, albarka kenan. Kuma a duba albarka a hankali ake binta ita, ba lokaci ɗaya ce za ka ɗebe ta ba. Yau ka samu wannan, gobe ka samu wannan, yau ka samu wannan, gobe ka samu. Shine taraki kenan. Eh, kullum ga doka in baka nema ba, shi hauhawa ba a hauhawar da mutumin da bai zo ya ce a hauhawar da shi ba. Amma wanda ya sallama, abu ɗaya ne ke hauhawar da mutum bai sani ba, ba kamar zikiri. In zikiri kake, za ka yi ta hauhawa, ka yi ta hauhawa, ka yi ta hauhawa, ko wani bai sa hannu a kanka ba. Ai la ilaha illallah ce ita, ai sirrin manzan Allah ce. To don haka, amma duk wani abin da kake, wallahi wani ya sa ma hannu, albarkan wannan sai ka tsallaka. Musamman mu ɗariƙan mun nan albarka ce, da manonin duk da manzo Allah ya Shehu Tijani, albarkan Shehu Tijani ne aka yi mana. Yawwa, shi yasa Shehu Tijani man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman sabbana. Kai ka san in ba albarka ba ne, yanzu nan mu ka ji har wani watar ma mu wani kahariya an ce maka kai dan aljanna ne. Oh wallahi, kuma sai Allah baka. Eh, muna da yaƙini da Allah ne, mun kyautata wa Allah zato, ana inna zanna abdi, kuma Allah ya ci. Kowa yana in Allah yana inda bawa ya zace shi. In ka zaci albarkan Ubangiji, albarkacin wani bawan ka da ka dagara da shi, wani bawan Allah, Allah zai maka kaza da kaza, wallahi sai Allah ya maka. In kana kai ba komai ku kuke wa kanku, sai a bar ku da kanku, ku ci gaba da ran da ta yi shi kenan, ran ba ta yi ba dai ba da ku ake yi ba. Don haka muna fata mu yi ƙoƙari mu kiyaye martaban jama'a, mu kiyaye haƙƙin mutane, kuma mu nemi albarkan bayin Allah. An ce ma ga wani waliyi ne na Allah, ba zai ka jirshe shi ba sai da group ba. Ga Shehu man halifan Shehu Manze yana nan, ga irin su Shehu Nuhu suna nan, ga irin su Shehu Gajali suna nan, ga irin su Man Sale Danaja suna nan, ga su nan dai da yawan shehu ne, ga irin su Shehu Naziru, su Malam Mutari Dan Bayo, su waye, ga shehu ne dai da yawa a gari nan. In ka je kai ziyara, kuma in ka je gun bawan Allah, kar ka yadda ka zo gun bawan Allah ka yi ziyara ka ce na'am shehu mun wuce, kai ma wani na'am shehu kun wuce. A maka addu'a, a yi maka addu'a, tashi ka tafi. Addu'a nan za ta ta bibiyan ka. Yawwa, akwai bayin Allah kaca kaca. Yawwa, mu wallahi duk abin da Allah yake min yanzu ni wallahi albarka Maulana Halifan Zikiri. Duk abin da nake ci yanzu a duniya da rayuwata, wallahi albarkan Sayyidi Kawu ne. Kuma na san dan shi Allah yake min komi. Don haka kowa ya riƙe wadda zai iya, shi ne zai iya cin albarkacinsa a wajen Allah. Muna fata Allah ya raya mu a cikin wannan da'ira ta masoya Annabi, ya raya mu a cikin wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani, ya raya mu a wannan faida ta Maulana Shehu Ibrahim, ya ƙara mu a cikin wannan hadara, ya saka wa Shehu mu da jagoran mu da alkai. Kamar yadda aka sani, wannan karatu muna yin shi ne ba na alfahari ba, ba na iya ba, ba na tsasan an iya ba. Karatu ne muke dan soyayya kuma mu ƙarar da junanmu a Allah. Na haka abin da muka faɗa daidai, Allah ya saka wa mu da alheri. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Salatan biha tafazana wa iyalana wa khafat al-muslimina min sharri kufar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.